Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa, kamar yadda na yi bayani a baya, insha Allahu za mu fara da nukɗa ta farko, wato fasting, general definition of fasting. Kamar yadda na gaya muku, na ɗaɗɗebo waɗannan bayanai ne daga ainihin sources, hanyoyi daban-daban, kuma na ƙoƙarin hahaɗa su ta yadda zai zama bayanan namu za su ba da natija da fa'idar da ake ƙoƙarin a kai gare ta, insha Allah. To, a nan dai bayan da nake so in fara na farko shine cewa fasting is the act of abstaining or refraining from eating food or drink for a set period of time. Wato azumi, in ana magana azumi, azumi wani aiki ne, aiki na kaucewa ko hana ma mutum ci ko sha na abinci ko kuma shan wani abin sha na tsawon wani lokaci, daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Sannan fasting can be done for a variety of reasons. Mutane sukan yi azumi a sanadin ko a dalili, a bisa dalilai daban-daban. Dalilai daban-daban sukan iya sa a yi azumi. Daga cikinsu akwai dalilai na addini, akwai kuma dalilai na lafiya ko rashin lafiya, sannan kuma akwai ethical purposes, sannan kuma akwai dalilai na ainihin tarbiyya da sanin ya kamata. To waɗannan shine, wannan dai shine babban bayanin da nake ganin na ga ya fi dacewa in kawo shi daga cikin bayanai daban-daban da na samu game da menene azumi. To sai yanzu sai nukɗa ta biyu. Nukɗa ta biyu kuma tana magana ne akan Quranic guidance on fasting, wato irshadin da muka samu daga littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Alkur'ani mai girma, a game da azumi. A Alkur'ani mai girma ya yi bayani kuma ya ƙarfafa mu, ya zo da bayani kuma ya ƙarfafa mu akan yin azumi a matsayin spiritual practice, wato wani aiki ne wanda zai sa mutum ya samu ainihin kusanci da mahaliccin shi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta hanyar zama a koyaushe mutum zai zama yana tunawa da Allah Subhanahu wa Ta'ala sanadiyan azumi da yake. Haka kuma zai ƙara zama kusa da Allah Subhanahu wa Ta'ala sanadiyan wannan azumi da yake. Har wala yau kuma Ƙur'ani ya ƙara kawo mana bayani, ya yi mana bayani akan yadda azumi kan zama hanya ce ta iya ainihin tsarkake gabaki ɗaya ruhi da kuma jikin namu, ba kawai ruhi ba, har da jikin namu gabaki ɗaya. Kamar yadda ya zo a Alƙur'ani mai girma, azumi musamman na lokacin watan Ramadan, to shi an keɓance shi a matsayin hanya ce da Allah Ta'ala ya keɓance ma bayan shi masu mashi, masu bauta mishi, masu mashi biyayya, da'a da biyayya, wadda za su yi amfani da ita domin ta taimaka musu samun abin da ya shafi, kamar yadda na yi bayani a baya, wankewa ko kuma tsaftacewa ko tsarkake ƙwaƙwalwa da ruhin mutum, har wala yau kuma da jikin, wato physically kenan, wanda za a iya gani a ce eh, lalle wannan jikin yanzu ya samu tsarki, ya samu lafiya, ya samu inganci. To yakan a cikin Ƙur'ani bayanai sun zo cewa ana buƙatan wanda suka yi azumi ya zama azumin nan ya amfane su ta hanyar daina ko kaucewa daga duk wani abin da ya shafi abinci ko abin sha a lokacin daylight, wato daylight hours, wato tun daga alfijir har zuwa faduwar rana kenan, thereby fostering self-control, wanda hakan zai sa mutum ya samu ya ginu akan iya samun wata tarbiyya ta self-control, ta iya kare kanka daga yin abu, wato ga abu kana so amma ka hana ma kanka shi, ko ga abu yana da daɗi ko ka hana ma kanka shi, ko ba haka ba?
Har wala yau a Musulunci mun san cewa ba kamar bayanan da na kawo na general ma'ana na ma'ana ta awam na me ake nufi da azumi ba. Shi a Musulunci ya ƙara da baya ga waɗannan abin da ya shafi wanke ƙwaƙwalwa, wanke ruhi da kuma tsarkake ruhi da kuma tsarkake jiki a ɓangaren abin da ya shafi aiki da kuma tasarrufi na jiki na yau da kullum. To har wala yau shi azumi a Musulunci ya hana mutum misali saduwa da mace, misali wanda yake yana da aure ya zama ya sadu da matarshi a lokacin azumi, ya zama babu wannan, da kuma ma rashin ƙarya, giba, annamimanci, aikata saɓo kala-kala. Duk wani saɓo da kuka sani duka Allah Ta'ala ya hana mu shi a lokacin azumi. So kaga kenan kamar yadda bayanin suka bayyana a cikin Ƙur'ani, wannan ya nuna cewa fasting yana leading to abin da ake cewa concept ɗin tazkiyatun nafs. Yana sa a samu wata fahimta ko wani nizami wanda zai sa ya zama zuciyar mutum ko nafsin mutum, rayuwa da ruhin mutum sun zama sun tsarkaku. Wato da Turanci ana cewa purification of the soul, shine tazkiyatun nafs ɗin kenan. Bayanai da suka zo a cikin Ƙur'ani, ɗaya daga cikinsu shine a cikin Suratul Baqara aya ta 183, inda Allah Ta'ala ya yi bayanin yadda aka umarci muminai da su yi azumi ba don komai ba saboda waɗanda suka zo bayan mu ma su ma an umarce su da su yi azumi. Saboda haka kun ga wannan zai sa mutum ya tuna da cewa eh lallai ya zama wajibi gare shi ya yi wani abu na aiki wanda zai ƙara danganta shi da Allah Subhanahu wa Ta'ala, wato yi ma Allah Ta'ala biyayya da da'a kenan. Haka ma a cikin Ƙur'ani, cikin Suratul Baqara aya ta 184 mai biye ma ta 83 ɗin kenan, fasting is for a set of number of days. Mun ga yadda Ƙur'ani ya kawo cewa shi azumin Allah Ta'ala ya kawo shi ne domin ya zama an yi shi cikin wasu ƙididdigaggun kwanaki, ba haka kawai aka sake shi ba. Ana so a yi shi cikin wasu ƙididdigaggun kwanaki. Sai kuma har wala yau Allah Ta'ala ya kawo bayani a cikin wannan aya cewa waɗanda suke ba su da lafiya ko kuma waɗanda suke matafiya ne, to su suna da rangwame a kan yin azumi ɗin, musamman a bisa yadda bayanai ya zo, wanda daga baya sai su maimaita ainihin azumin nasu. To haka kuma har wala yau aya ta gaba, ta aya ta 185 a cikin Suratul Baqara, Allah Ta'ala ya kawo bayani cewa Quran was revealed in the month of Ramadan, cewa shi kan shi Qur'anin a cikin watan azumi aka saukar da shi, aka fara saukar, aka saukar da shi. To saboda haka kun ga kenan tunda a cikin watan azumi aka saukar da ayoyin Qur'ani, to kaga ya nuna kenan Qur'ani yana ɗamfare kenan da azumi, azumi yana ɗamfare da Qur'ani. Wala Allah yana daga cikin tarbiyyar da ainihin masana fannin addini suke bamu akan yadda lokacin azumi zaka ga an koma an ɗamfaru da Ƙur'ani a ko'ina a cikin duniyan nan. Haka kuma an ɗamfaru da yin aikace-aikace na ibada da neman samun kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Har wala yau a ayar Ƙur'ani ta 187 cikin Suratul Baqara ɗin har wala yau, Allah Ta'ala ya kawo bayani wanda ke nuna cewa waɗanda suka yi imani da Allah kuma suke aikata aikin ƙwarai, to Allah Ta'ala zai ainihin shiryar da su domin ya zamanto imaninsu ya ƙarfafa. Kuma in har suka yi wannan, suka bi wannan shirya ɗin, to bi iznillahi akwai bushara a gare su gobe kiyama, wadda zai zama suna da ƙoramu ko abin da ake cewa gardens of paradise na aljanna. Kuma wannan aya ɗin tana ƙara ainihin jaddada dangantaka da ke tsakanin aikin alkhairi ko aiki na ƙwarai tare da azumi, dan yadda suka dangantu da azumi da kuma tazkiyatun nafs, wato tsarkake ruhi ko tsarkake rayuwarmu kenan, ko ba haka ba? To har wala yau kuma akwai Sura Ali Imran, wato sura ta 3 kenan a cikin Qur'ani, aya ta 135, ita ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo bayani akan yadda Allah ta'ala ya ce, ya ku O mankind, indeed we have created you from male and female and made you peoples of tribes. Inna khalaqnakum min abasin wa unsa wa qaba'ila ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Kowa ya riga ya san wannan aya din. To bayani ya zo cewa wannan aya tana ƙara jaddada amfani ƙoƙarin ganin cewa mutum ya kyautata ainihin ruhinsa, ya samu wannan tazkiyatun nafs, wanda daga ciki har da azumi a cikin abin da zai taimaka wa mutum, wanda azumi kuma kamar yadda kuka sani ba kawai na Ramadan ba, har da na taɗawu'i da ake a sauran lokuta daban-daban, ko ba haka ba? To wannan shine. Insha Allahu za mu ɗan dakata a nan yanzu, kuma sai mu ɗora a kai insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.